Watan uku 2026.
Na'am.
Allah ya datar da mu, Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓu ne.
Amin.
Jama'a, a goma na ƙarshen nan kar a gaji da ibada.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a goma na ƙarshe yake ƙara wato ibada akan ibadarsa.
Na'am.
Goma na ƙarshen nan kar a yi wasa, a rage bacci, a tsaya da ibada sosai.
Na'am.
Balan, barka zuwa. Alhamdulillah. A cikin goma na ƙarshen nan, kamar yadda jiya muka gaya muku, yau 21 ne ba?
Na'am.
Za ka iya neman Lailatul Kadri. 23 za ka iya neman Lailatul Kadri. 27 za ka iya neman Lailatul Kadri. To waɗannan ranaku ku sa ido sosai. Shi Lailatul Kadri kuma dacewa ake yi. Allah ya nuna mana daren Lailatul Kadri da ake faɗa, ba wani abu za ka gani ba. Amma a mafarke ya tabbata wanda zai yi dace da Lailatul Kadri ana nuna masa kamar ɗakin Ka'aba, kamar wani tsarari haka, korayen itatuwa ne gaba ɗaya a mafarkin, ina fata an gane. Ko ya ga ana ruwan sama, ina fata an gane. To duk wannan yana nunawa kamar dacewa da daren Lailatul Qadr ne. Amma ana so daren 21 da 23 da 27 da 25, waɗannan darurrukan ka ringa yin ibada a ciki dai za ka yi dace, ina fata an gane.
Na'am.
Daren Lailatul Qadr kowane shekara sai ya faru, kuma a cikin wayannan witirin ne, 21, 23, 25, 27, ku neme shi a wannan ɓangaren, ina fata an gane.
Na'am.
Ku yi ƙoƙarin ibada sosai. Dare ɗaya ne khairun min alfi shahar.
Na'am.
Ya fi watanni guda 1000 dare ɗaya.
Na'am.
Kaga wajen ibadan shekara 80 kenan a dare ɗaya in ka samu wannan dacewar. Kuma duk bukatunka a ranar Allah zai biya maka, zai gafarta maka, za ku gaisa da mala'ika Jibril. Duka wannan falala ne ga wanda ya dace da daren Lailatul Qadri, ina fata an gane.
Na'am.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su ribanci wannan dare.
Amin.
To mu yi tambayar mu guda ɗaya biyu kai tsaye mu shiga karatunmu. Na'am.
Karamakallahu. Mai tambaya na farko yana tambaya, wanda yake da janaba zai iya ɗaukan Qur'ani, ko mace wadda take da haila ta ɗauki Qur'ani a matsayin ta karanta, ya tabbata a sunna ko kuma wasa da addini ne?
Qur'ani, mace mai haila ko mai janaba ko namiji duk an haramta musu su ɗauki Qur'ani.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Qur'ani Allah ta'ala ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, babu wanda zai taba Qur'ani sai mai ɗahara.
Na'am.
Tsarkakakken mutum. Waɗanda suke ba wa mata daman su ɗauki Qur'ani ko da suna da janaba, wannan ba fatawar musulunci ba ne.
Na'am. Alhamdulillah.
Musulmi ba zai yadda ya taɓa Qur'ani ba shi da tsarki ba, ina fata an gane.
Na'am.
Qur'ani ba abun wasa ba ne.
Na'am.
Qur'ani ba abun wasa ba ne. Kar a yadda a ba da wannan ƙofar, ina fata ana ganewa.
Gaskiya ne.
Ko namiji ko mace, in ba tsarki kar ka taɓa Qur'ani.
Na'am. Alhamdulillah.
Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa littafin nan innahu laqur'anun karim fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun ay fi lawhin mahfuz.
Na'am. Allahu akbar.
A lauhul mahfuz aka ciro shi, la yamassuhu, babu mai taba shi, illa almutahharuna, sai tsarkakaku. Haka Qur'ani ma.
Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Idan kana so ka ɗauko Qur'ani, a tabbatar kana da alwala.
Gaskiya ne.
Wannan shine maganar gaskiya.
Na'am, akramakallahu. Wannan tambayan, akramakallahu, game da alwala, masu yin alwala walau da takalmi walau da safa, sai kaga za su shafar kafan kan safan ko takalmin a matsayin wai shafa ma ya tabbata. Shin wasa da addini ne ko shi ma ya tabbata a sunna ne?
Addinin musulunci addini ne wanda yake da ka'ida.
Na'am.
Alwala Allah ta'ala ne ya ba da umarni.
Na'am.
Idza kuntum ila salati, ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn.
Na'am. Na'am.
Bayan an ce muku ku yi alwala, ga siffar alwala, wanke fuska da wanke hannu da wanke kafa, sai mutum ya zo ya shafa kan safansa sai je sallah. Yana da sallah? To in ba alwala fa, La salata liman la udu'a lahu. Babu sallah ga wanda bai da alwala.
Na'am.
To a nan wannan ka'idar, wanda ya shafa safansa a matsayin yayi wanke kafansa ya je sallah, ba shi da sallah.
Na'am. Alhamdulillah.
Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Babu sallah.
Alhamdulillah.
Inda aka ce a shafa din ma huffi ake nufi. Huffi din wani takalmi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa suka yi amfani da shi kamar sau ciki yake.
Na'am.
Idan an tafi yaƙi, a yayin da ake yaƙi, to kafin a cire takalmin a yi alwala yana da wahala, sai aka nema musulmai ruksa, sauƙi, sai aka ce wanda yake cikin irin wannan yanayi na yaƙi zai iya shafa kan huffinsa.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Shi ɗin ma an bashi, shi ɗin ma an bashi fa lokaci guda ne.
Na'am.
In ya bar wajen yaƙin ba zai sake yi ba.
Na'am.
To amma yau mutum yana nan lafiyarsa kalau, wani ma ma'aikaci ne, wani ma almajiri ne, wani ma ɗan kasuwa ne, kawai saboda wai kar ya wanke kafansa yana neman sauƙi. Alwala, alhalin alaihi salatu wassalam yake cewa lokacin da kake wanke jikinka, ma'ana hannunka da fuskarka, duk zunubai ne suke fita a jikinka. Da ka shafa kan safa, ina zunubin zai fita? Babu inda zunubi zai fita. To wanke kafafuwa, amma in mutum ya zama ba shi da kafa, mutum ne gurgu, kafan an yanke, wannan kaga ya zamanto masa ruksa, in ya zo shi ma dole sai ya taba inda akwai kafa a jikinsa.
Na'am. Na'am.
Ko cinyansa ne sai ya taba a matsayin ya shafa. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma kai kafafuwanka lafiya kalau, sai ka cire sau cikinka dan akwai safa, sai ka shafa safan ka je kai sallah, baka da sallah. Wanda ya bi ka ma bai da sallah. Ina fata an gane.
Na'am.
Ehe.
Karamakallahu, mai tambaya na uku mace ce take tambayar.
Na'am.
Wai da azumin ta bayan sallar la'asar ta yi amai, aman ma kuma ba kaɗan ba, da yawa ta yi. Shin azumin za ta biya ne bayan Ramadan ɗayan za ta biya, ko kuma dai azumin ta normal ne aka?
Ba za ta biya ba.
Na'am.
Wanda ya yi amai yana da azumi, ba zai biya azumi ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Ai a farkon Ramadana, ai in kun lura, ai sai da muka kawo hukunce hukunce na wanda zai bata azumi gaba ɗaya.
Na'am.
Ai akwai a ciki wanda muka kawo hadisin sayyidina Abdullahi ibn Abbas alayhi salatu wassalam, yake faɗa mana cewa wanda yayi amai, wanda yayi amai da gangan shine bai da azumi.
Na'am. Na'am.
Amma wanda amai ya galabaice shi, zuciyarsa ya tashi, ya tashi da irin kamar zazzaɓi ko wani abu, amai sai ya zo masa, yayi amansa, sai ya ci gaba da azuminsa, azuminsa lafiya kalau.
Na'am.
Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Wanda ya je aka yi masa ƙaho a jikinsa, wanda ya yi kahon da shi wanda aka yi wa kahon duk ba su da azumi. Duk mun kawo wannan hukuncin, ina fata an gane.
Na'am.
Maganin da yake zamanto maganin ciwon kunne ba za a jefa ba, yana bata azumi saboda yana tafiya har ya zuwa ga jijiyan da yake tafiya cikin zuciya.
Na'am.
Maganin da ya zamanto kamar allura ko drip, baka da lafiya bari a yi ma drip, tunda ba ci ba ne ba sha ba ne, ba zai karya azumi ba, to baka da azumi kai ba.
Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Wanda ya yi amai yana da azumi, in aman da gangan ne shine ba shi da azumi.
Na'am.
Masha Allah.
Akwai tambaya ɗaya, karamakallah.
To bismillah.
Wannan yana tambaya game da idan sallah ya zo ya haɗu ran Juma'a, a fita a yi idi kuma a je a yi sallan Juma'a, duka biyu ɗin ba zai yiwu ba. Shin ya maganar nan yake a karamakallah? Wanda ya je idi ba zai fita Juma'a ba, ko in kai Juma'a ba za ka fita idi ba. Shin ya fata wannan yake a karamakallah?
Eh, fatawa ne na mahaukata ai. A to mai hankali ya haɗa farilla da nafila?
Na'am.
Shi sallan idi ai nafila ne.
Na'am.
Ko baka je ba baka da matsala.
Na'am.
Juma'a fa farilla ne a kanka.
Na'am.
Ina fata an gane. Ina za a haɗa Juma'a da idi?
Na'am.
Sallar Juma'a farilla ne, sallar idi sunna ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Farilla ana gabatar da shi akan sunna.
Na'am.
Ranar da aka ce idi da Juma'a ya taho, sai ka ɗauki hukuncin zamanin manzon Allah Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar idi sai kuma ga Juma'a da ya haɗu, sahabban da suke ƙauye su suka fi yawa akan sahabban cikin birni a wancan zamanin.
Na'am.
Sai annabi ya ce musu a babi na ruksa fa, na sauƙi, ya ce musu, ku waɗanda kuke ƙauye, bayan kun zo an yi idi da ku, ku je garuruwanku kuma ku sake dawowa a yi sallar Juma'a da ku, akwai wahala.
Na'am. Na'am.
Don haka in kuka ga dama ku zauna a yi Juma'a da ku, in ba ku ga dama ba, kuna tafiya akan hanya, in azar ya same ku ku yi shi.
Na'am. Na'am.
Amma ba a ɗauke musu sallar Juma'a ba.
Na'am.
Wanda ya ga dama ya fita, Wanda ya ga dama ya yi azhar. To tsakani da Allah, lafiyanka kalau, ka bar falalar juma'a sai ka je kai azhar raka huɗu. To malaman da na ce wawaye ne, su fatawan da suke bayar ma gaba ɗaya bonus ne, wai ranan ba sallar juma'a, babu azhar din, babu komai.
Na'am. Na'am.
Wannan ai kafirci ne. A cikin littafin ka da la yughadiru saghiratan wala kabiratan, in aka ce ranar idi amma akwai sallar farilla ɗaya baka yi ba, ya za ka yi karama? Har dai mana do.
Na'am.
To musulmai, dama alayhi salatu wassalam yana gaya mana in an bi fatawar wasu za halaka.
Na'am.
Inna Allaha yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Dama Allah yana ɗauke ilimi wani lokaci.
Na'am.
Mutane sai su bi jahilai. Ɗauke ilimi mutuwar malamai ne. Malamai idan suka mutu, jahilai suka fi yawa a cikin mutane. Ina fata an gane.
Na'am.
Za su je su yi wa jahilai tambaya. Yanzu wannan ba tambayar jahilci ba ne? Mutumin da ga sallar farilla zai ce zan bari in bi nafila? Sallar idi nafila ne, juma'a farilla ne. Ya za a yi kuma juma'a ya sauka a kanka kuma idi ya hau kanka? Zai yi? Inna Allaha yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Fa idza lam yubqi aliman ittakhadha an-nasa ru'asa'an juhala fasu'ilu fa aftahu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mutane sai su yi wa jahilai tambaya, jahilai su ringa ba da fatawa yadda suka ga dama, su ma batattu ne, sai su batar da mutane kuma.
Na'am.
Ina fata ana ganewa. Akwai wanda suka tafi akan haka, ko idin da ya wuce, sallar layya da ya wuce, ko azumi ne?
Na'am.
Ai an yi wannan abin, ai juma'a ne kuma Kuma idi ne.
Na'am. Na'am.
Malamai da yawa wawayen suka fito suna ba da fatawan ba sai an je sallar juma'a ban an yi idi.
Na'am.
In ji waye? Ai na aka samu wannan hadisin? Babu shi. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbal alamin. Mu ƙara tambayin ne guda ɗaya ko ya isa?
Na'am. A tambayan a bar shi a karon a shiga karatu.
To akram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. An kara mara wannan.
Na'am.
وتلك حجتنا كرنينا وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai albarka yana gaya mana wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta. Duk da cewa jiya mun fassara su, arama ya karanta, amma kuma za mu ci gaba da fassara su.
Alhamdulillah.
Kame da mu baya ai.
Afwan.
Annabi Isma'il yana daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim.
Na'am.
Haka Yasa, haka Yunus, haka Lut. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa kullan, dukkanin su annabawan da aka ambace su ɗin nan, Allah ta'ala ya ce faddalna alal alamin.
Na'am.
Mun fiffita su akan halittu gaba ɗaya.
Na'am.
Babu halittan da suke da daraja irin annabawa. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa kalmar annabi ma'anansa shine allazi anba annas anil ghaib. Ma'anar annabi mai ba da labari game da gaibu shine annabi. Ina fata an gane.
Na'am.
Duk annabawa sun san ɓoyayyun al'amura. Annabi Isa alaihi salam, idan mutane suka zo wajensa, zai ce musu wa unabbi'ukum, ni zan ba ku labarin bima takuluna, abin da kuka ci, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, abin da kuka rage kuka bari a cikin gidajenku. Ina fata an gane.
Na'am.
In ka ci abinci ka zo wajen Annabi Isa, zai gaya maka ga irin kalan abincin da ka ci.
Na'am.
In ka ci abinci ba, zai ce ga abin da ka ci ka zo. Abin da ka rage ma a gidanka, zai ce ga abin da ka rage ka bari.
Na'am.
In ba annabi ba, waye zai gaya maka haka? In wani yanzu ya gaya maka, sai ka ce maye ne. Ina fata an gane. Wai ana ba mu labarin wani mai sayar da maganin maye. Ka san da yake akwai na gaskiya, akwai na bogi.
Na'am.
Yana ta kuri, maye in ya isa ya zo mana nan, maye kaza kaza, ganin nan ni ne sarkin mayu.
Wani yaro a shi wannan mai magani, mai sayar da maganin mayu, sai ya je wani gida da ake sayar da abinci, ya ce a bashi ɗan wake, ya ci ɗan wake. Ya ce a bashi Fanta, aka bashi ya sha. Ashe wani yaro yana kallon sa, irin yara tantire yan cikin garin nan.
Na'am.
Sai da ya bari mai maganin mayan nan yayi nisa, sai ya je tarar da shi, ya ce ba ni 200 mana. Ya za ka ce in baka 200, ni mai sayar da magani? Ya ce kai, zan tona ma asiri fa.
To.
Ni ɗin nan maye ne.
Na'am.
Ya ce ya za ka ce mun kai ma? Ya ce a to baka da maganin maye, yanzu bari in nuna maka, ba gashi ɗan wake yana yawo a cikinka ba, ba ga Fanta ba ma a gefensa. Sai ya tsure gaba ɗaya. Mai magani ya tsure, ya ce inna lillahi wa inna, wallahi ka rufa mun asiri, ko 1000 ne zan baka, ka bari ni ma cin abinci nake da wannan abun. To akwai masu maganin gaskiya, akwai kuma masu maganin ƙarya.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
To don haka shi mai magani, in kana son ka tabbatar da maganinsa, ka gan shi da shago yana zaune.
Na'am.
Yanzu masu magungunanmu na gargajiya wanda suke bulaburin ɗin nan, ai garanti ne, jiko wasu ma 'ya'yansu ne suke, wasu jikokinsu ne suke wajen.
Na'am.
Masu maganin gargajiyan nan ai garanti kenan.
Na'am.
Ina fata ana ganewa. Amma mai maganin da kaga yana yawo, ba lalle ne maganinsa ya zama garanti ba.
Na'am.
Kuma ƙasashen da aka ci gaba ma ba isa a bar mai magani yana yawo ba.
Na'am.
Maganin basir, maganin iska, wai magani ɗaya ne fa sai a irga ma abu 100. Wani mai magani ya zo ya ce maganin ulsa ne wannan sadidan, babu abin da kaza, ya rantsa ya gama. Sai wani ya ja shi gefe ya ce tsakani da Allah malam, kai ɗin nan yanzu akwai ulsa a jikinka ko babu? Ya ce wallahi ina da ulsa. Ya ce to don me yasa kake rantsewa akan maganinka? Ya ce kai dai ka ce magani mana a karɓa. To masu magani, shi yasa maganin gargajiya in baka san mutum ba ma kar ka karɓi maganin.
Gaskiya ne.
In dai maganin gargajiya ne.
Na'am.
Saboda ba shi da Dose.
Limit.
Wannan an auna nawa ne zai isa, cokali nawa zai isa mutum, ba su da wannan ilimin mafi yawa. Kawai kuɗi, in mutum ya ɗauki jakansa ya hau babban mota sai ya zo Borno. Maganin rana, maganin basir, maganin kaza, in ya tsara kuɗinsa ya tafi, in ma za ku mutu, in ma za ku rayu, ya rage muku. Shi ne buƙatar su. To a kula da masu magani, ina fata an gane.
Na'am.
Annabawa daga cikin baiwarsu yake sanin abin da yake gaba, ina fata an gane.
Na'am.
Sanin abin da yake faruwa a wannan lokacin mustakbaliya, ina fata an gane.
Na'am.
Wa min aba'ihim, daga iyayensu, annabawan da aka ƙirga tun daga wannan wa tilka hujjatuna ataina ha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Wannan duka Allah ta'ala ya ce waɗanda aka irga su ɗin nan, wa min aba'ihim, da iyayensu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu, wajtabainahum, mun zaɓe su.
Allahu akbar.
Allah ya zaɓe su. To a nan sai wani ya sa tunani, to a cikin karatun an ce wa min aba'ihim, tabbas ne daga cikin iyayen annabawa kaf babu annabin da kafiri ya haife shi.
Na'am.
Babu shi. Mun karanta muku kissa da labari na Annabi Ibrahim a ƙarƙashin wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara laysa Azara aba Ibrahim innama kana ismu abuhu Tara aw Tarik.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Duk mun kawo muku wannan kissan. Ballantana ka koma kan shugaban halitta Annabi Muhammad Malamai munafukai na zamani da suke cewa iyayen annabi suna wuta gar da gar ba tare da jin kunyan musulmai ba, wannan kuskure ne babba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya yadda da hakan ma shi ma bai da imani.
Na'am.
Kai fa kake karantawa, akwai karuwan da ta bawa kare ruwa, da karen ya sha ruwan, Allah ta'ala yana ba manzan Allah labari. Karuwar saboda tausayin karen, karen yana kusan kamar zai mutu saboda shi ruwa, karuwan ya bawa kare ruwa, sai aka yi wa karuwar tukuici da gidan aljanna saboda me? Ta shayar da kare.
Na'am.
To kai malamin da kake karanta wannan hadisin, ka manta ne In dai tausayi ne zai sa a ba mutum aljanna, karuwan nan aka ba ta aljanna, ina ga wanda ita ce ta ba wa Annabi nononta ta sha?
Na'am.
Annabi ya sha nononta, kuma ita wannan za ta wuta? Kaga tun daga nan wanda ma ya yarda da cewa iyayen Annabi suna wuta, ya kamata ya je sakatiri a auna kwakwalwarsa.
Na'am.
Ƙwarai da gaske. Abu ne wanda ya kasance hikaya ce mashuhuriya, musulmai da yawa an tafi da imaninsu akan haka har ba su yadda ba, wasu ba su yadda ba. Akwai malamin da har ya rubuta littafi akan haka, shi yana ta hakiki, yana tabbatar da iyayen Annabi sai ya tabbatar da su ‘yan wuta ne. To already irin su wannan littafin Almasalik ɗin nan, Masalikul Khulafa fi siratin nabi, wannan fi siratin nabi Mustafa, wannan littafin kadai ya ishe ka hujja ka nuna wa duniya abin da yake ciki, a tabbatar maka da cewa iyayen Annabi ‘yan aljannan ma gaba gaba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Babu annabi ɗaya daga cikin annabawa da kafiri ta haife shi, ko kafira ta haife shi, ko kuma kafiri ya haife shi. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa min aba'ihim, daga iyayensu, wa zurriyatihim, daga zurriyarsu. To anan malamai suka ce wa zurriyatihim ɗin nan waɗanda suka bi annabawan ake nufi. Ina fata an gane.
Na'am.
Tunda daga jikin zurriyar annabawan ana samun waɗansu kafirai.
Na'am.
Ina fata an gane. Tunda Annabi Nuhu alaihi salam akwai ɗansa Kana'ana, bai bi shi ba. Annabi Lut, jiya mun kawo kissar matarsa, bata bi shi ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Idan ka koma ɓangaren shugaban mu sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab babbansa ne, bai bi shi ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Abu Lahab babbansa bai bi shi ba, shi ma yana daga cikin tawagar 'yan wuta. Amma Abu Talib alaihi salatu wassalam, da aka tambaye shi ya ce game da Abu Talib, ya ce la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
Ba mamaki ceto na zai shafe shi ranar kiyama. Ba mamakin Annabi kuma isbati ne.
Na'am.
Tabbatar da lamari ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Inda ba rami, me ya kawo maganar rami?
Gaskiya ne.
Annabi in ya ce ba mamaki za a yi kaza, to za a yi din. Ina fata an gane.
Na'am.
Wasu za su ce to ai bai yi sallah ba. Ba sallah ba ne yake sa mutum aljanna.
Na'am.
Halittu da yawa akwai wanda ba su yi sallah ba, an musu alfarman aljanna. Imamu Najashi, sarkin Habasha.
Na'am.
Najashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka tashi za su yi hijira, suka tambaye shi, yace ku je wajen Najashi. Kristan ne lokacin, shi Kristan ne amma mai adalci.
Na'am.
Yace ku je, zai riƙe ku, zai ba ku mafaka, kuma zai ba ku abubuwan da ya dace.
Allahu akbar.
Sahabbai musulmai suka je wajen Najashi, ya ba su mafaka. Najashi, sahabbai suka karantar da shi addini, yace addinin ku ya yake? Suka gaya masa, sai yayi belief a zuciyarsa, in ya bayyana mutanensa ba su bar shi ba. Ya musulunta a batini, a zahiri bai bayyana ba. Da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai mu yi masa salatul ghaib. Yana birnin Madina yayi wa shi wannan sarkin sallah. Already kenan inda ba musulmi bane, Annabi ba zai masa sallah ba.
Gaskiya ne.
Kaga already bai taba yin sallah ba, amma zai shiga aljanna.
Na'am.
Abinda hujjoji ya nuna kenan.
Na'am.
Dan haka dan an ce maka Abu Talib zai shiga aljanna, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ne mutum mai imani ya yarda da la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawmal qiyamah.
Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Abubuwan da ba su yi sallah ba, ai nan mun ƙirga muku da yawa wanda za su shiga aljanna.
Na'am.
Kasa za a nan da ita ta shiga aljanna saboda an karanta Qur'ani akan ta.
Na'am.
Dutsen Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhibbuna wa nuhibbuhu, muna son sa, shi ma yana son mu, za sa shi aljanna ranar kiyama. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Kututturan dabino, alaihi salatu wassalam yayi mata alkawarin za a shigar da ita aljanna. Takalmin Bilal, takalmi bautan Allah yi, takalmin Bilal, manzon Allah ya ce naji karan takalmarka a cikin aljanna.
Allahu akbar.
Already kafin ma ya shiga aljanna takalminsa ya riga ya tafi. Already abubuwan da za su shiga aljanna ba tare da sallah ba suna da yawa, suna da yawa in za a irga su. Akwai littafin da wani mutumin Indiyan ya rubuta shi, Hatta daga cikin itatuwa da dabbobi waɗanda za su shiga aljanna ba tare da sallah ne yasa za su shiga aljanna ba, ya irga su sun kai wajen abubuwa 150.
Na'am.
Wani malami ne na mutumin Indiyan ya rubuta shi. Wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim, da ƴan uwansu, wajtabainahum, Allah ya ce mun zaɓe su. Wa hadainahum, mun shiryar da su, ila siratin mustaqim, ya zuwa ga hanya madaidaici. Allah ya shiryar da iyayen annabawa da ƴan uwansu wanda suka bi da'awarsu. Ina fata an gane.
Na'am.
Da zurriyarsu waɗanda suka bi da'awarsu, Allah ya ce ya zaɓe su, ya shiryar da su hanya madaidaici. Ya za ka yi?
Gaskiya.
Abinda Allah ya yi, dole ka yarda da hukuncin Allah. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma ƙarfi da yaji, wasu sai sun kai wasu wuta.
La hawla wala quwwata.
Ƙarfi da yaji ba. Kamar yadda yanzu muke a wannan zamanin da son zuciya a cikin malamai yayi yawa. Kawai in malami, in aqidar ku ta sha bamban da shi, shi abin da kake yi in shi baya yi, sai ya ce kai dan wuta ne.
Na'am.
Kamar wutan shi zai sa mutum. Kamar shi zai sa mutum wuta. Wuta fa ba a shiga fa sai da izinin Allah ba.
Na'am.
Ba wanda dan baka son sa. Yanzu waɗanda suke ganin in kai salatul fati, ka karanta salatul fati ko kai maulidi, zaka shiga wuta, waɗanda a za'amin su, a rayawan su haka yake a ransu.
Na'am.
Ko su faɗa ko ba su faɗa ba haka. To ranar kiyama misali, wanda ya karanta salatul fati, wanda ya yi maulidi, wanda ya zikirin juma'a, wanda ya yi wazifa, wanda ya riƙe carbi, duk kai baka yi, amma kana yi musu zargin su wayannan ƴan wuta ne. Ranar kiyama in Allah ya ce za su shiga aljanna, ka haɗa zanga-zanga ne ka ce ba zai yi ba? Eh? Ba zai yi ba, ba za ka yi hana su shiga aljanna ba. Duk salatai a duniya, duk salatin da ka sani, in ka ɗauki salatin kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai baka lada.
Na'am.
Mafi daraja daga cikin salatai shine salatin da ya fita daga bakin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata an gane.
Na'am.
Amma sauran salatan duka sun inganta kuma yayi, in ka karanta su za a baka lada.
Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Lada daban, falala daban. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wanda yayi aikin hajji a wannan zamanin da wanda yayi aikin umra a wannan zamanin, sai ya ce wanda yayi umran a cikin watan Ramadana, ka umratin fi Ramadana ta'jilu, kamar umra a cikin Ramadana daidai yake da ka hajjatul ma'i, kamar hajji a zamani na tare da ni. Yanzu ka je kai aikin umra a cikin watan Ramadana, kamar kayi aikin hajji ne tare da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma me ake nufi? Ya'ani sawabal hajji din fahiya ma'jil, a ma'auni ne za a baka ladan wanda ya yi aikin hajji tare da manzon Allah.
Na'am.
Amma wanda ya yi aikin hajji tare da manzon Allah ya fi ka me daraja, saboda ganin Annabi. Ina fata an gane.
Na'am.
Kai kuma a wannan zamani in kai aikin umra a cikin watan Ramadana, za a baka ladan kamar ka yi aikin hajji tare da Annabi Muhammad. Amma wanda ya yi aikin hajji tare da Annabi Muhammad ya fi ka me daraja, a lada kun zo ɗaya.
Na'am.
Kamar wanda ya karanta kul huwallahu ne. Kul huwallahu ta'dilu sulusul Qur'an. Idan ka karanta kul huwallahu kafa ɗaya, ka kara kafa biyu, ya zama kafa uku, daidai yake da wanda ya karanta Qur'ani ladan ku ta'dilu, inji Annabi. Amma wanda ya karanta Qur'ani gaba ɗaya fa ya fi ka daraja.
Na'am.
Haka ne? To akwai daraja, akwai falala. Wayannan bambanci, bambanta tsakanin falala da daraja. Kamar kai ne misali, da Allah ya rayar da kai, dama babanka tun kana ƙarami ya rasu. Ina fata an gane. Kuma kai kaɗai ya haifa. Da kai ka tashi kai aure, sai ka haifi yara 20. Babanka kai kaɗai ya haifa. A nan ka fi babanka daraja? A'a, babanka ya fi ka daraja saboda a sanadiyarsa ka zo duniya.
Na'am.
Amma ka fi babanka me? Falala. Saboda ƴaƴan da Allah ya baka falala ne, babanka bai da su. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
To akwai bambanci tsakanin falala da daraja. Salatin da ya fita a bakin manzon Allah ya fi kowane salati daraja. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma a lada akwai salatan da za su ɗara wannan.
Na'am.
Ina fata ana ganewa. Ma'ana falala, yanzu misali, ko a bambancin yaran, tunda larabci ne. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Wani abun in baka yi wa mutum gwari gwari ba, ba zai gane ba. Ruwa jarka ɗaya ₦50 ake sayarwa, a ya gama yawa.
Na'am.
Tulare kwalba ɗaya a ya gama yawa kuɗinsa ba zai wuce 10,000 ba.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Tulare akwai kwalba ɗaya 5,000.
Na'am.
Amma akwai ruwa jarka ɗaya 5,000?
Babu.
Babu. Wanne ya fi daraja?
Turare, turare.
Eh?
Turare.
Tulare ya fi daraja. Ruwa amma ya fi shi falala. Ya fi shi falala. Ruwa za ka dafa abinci da shi, za ka yi wanka da shi, za ka wanke kayanka da shi, za ka yi wanki da shi.
Na'am.
Tulare ba?
Zai yi ba.
Ba zai yi ba. Iyakan shin nan ne darajar kamshin, amma wannan darajar kamshin yana nan already. Kamar a annabawa, Annabi Nuhu ya riga Annabi Ibrahim zuwa duniya da da'awa, amma Annabi Ibrahim ya fi shi falala. A jerin annabawa masu falala, Annabi Ibrahim ya fi Annabi Nuhu falala. Ina fata an gane.
Na'am.
To kamar haka, falala daban, daraja daban. Ina fata an gane.
Na'am.
Waɗanda suke kushe salatan manzon Allah suna cewa duk wanda ya karanta ɗan wuta ne, wannan kuskure ne. Ai akwai Allahumma a ciki, sunan Allah ne ai. Dan ka kama sunan Allah sai ka zama ɗan wuta?
Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliq. Ya Allah, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammad al-Fatih, domin shine mabudin dukkan alkhairai.
Na'am.
Lima sabaka, al-Fatih lima ughliq, kofofin alkhairi duk wanda aka rufe, wanda ya buɗe shi shine Annabi Muhammad. In baka yi imani da haka ba ma, kai ba musulmi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Duk kofofin alkhairi wanda aka rufe su tsakanin Annabi Isa da manzon Allah, wa'ayi baya sauka.
Na'am.
Ai alheri baya sauka kenan.
Na'am.
Wahayi da ya fara sauka, waye ya buɗe wahayi, kofan wahayi? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata an gane. Shine ma'anan Muhammad. In za ga wani sunansa Muhammad ne, ana kiransa Muhammadul Fatihu. Ma'ana lakabi ne na manzon Allah Al-Fatihu din.
Na'am.
Al-Fatih lima ughliq, mabudin abin da aka rufe. Da abin da aka rufe baya zuwa na wahayi, amma a zuwan Annabi ya fara zuwa.
Na'am.
Da Qur'ani baya sauka, amma zuwan Annabi Qur'ani ya fara sauka. Ina fata an gane.
Na'am.
Da mala'ika Jibril ya takaita zuwa tsakanin Annabi Isa da manzon Allah, amma da manzon Allah ya zo, mala'ika Jibril sai da ya ringa zuwa wajen Annabi. Ibn Sirin ya ce so 124,000 Annabi ya ga mala'ika Jibril. Annabi Isa so 30 mala'ika Jibril ya je masa. Wani annabi so 40 mala'ika Jibril zai je masa har ya gama zamaninsa. Amma zuwan da mala'ika Jibril ya ringa zuwa wajen Annabi so 100,000 da 20,000 da 4,000.
Na'am.
Wani lokaci ya kawo aya, wani lokaci ya zo ziyara a haka.
Na'am.
Kaga alheri ne duk zuwan mala'ika Jibril wajen Annabi. Shine alfati lima uglik. Manzon Allah shine mabudin abin da aka kulle da na alkhairi. Wal khatim lima sabaka, kuma manzon Allah shine cikamakin annabawa da suka rigaye shi suka zo duniyar nan gaba ɗaya, shi ya zama cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin.
Wa khataman
Nasirul haqqi bil haqq, annabi mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Wal hadi ila siratikal mustaqim, annabi mai shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaici. Wa ala alihi, ya Allah ka hada salatin nan hadda iyalansa, haka kadrihi, gwargwadon matsayin manzon Allah, wa miqdarihi azim, talaki wa tawkid ne, an sake nana ta kalmar ne, ina fata an gane.
Allahu
Mikidarinsa mai girma, ma'ana gwargwadon darajar matsayinsa da girmansa a gurinka ya Allah kai masa salati.
Allahu akbar.
Sai mutum ya dan ka karanta wannan salatin sai ya ce maka kafiri ne kai a garin musulmai, sai kai kafiri ne. To in za sa ka aljanna yayi sai ya hana ka? Ai duk ihu ne bayan hari. Ai Malam Bahaushe ya ce jirgin sama yana yawo a sama, karnuka suna yi masa haushi a kasa, aikin banza suka yi. Ina fata an gane. Eh mana Zakirullah, ka ji Hausa ko? Kaga Bahaushe ya jinjina. Eh, to salatai suna da yawa. Kowane salati in kai manzon Allah, in dai shi ka nufa, Allah zai karɓa. Ina fata an gane.
Na'am.
Wani yaro a zamanin manzon Allah ya fiya salati, alaihi salatu wassalamu, ya kirawo sahabbansa ya ce ba abin da ya sa shi aljanna sai iya yawaita salati a gare ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sai ka yi salati da siga na Ibrahimiya kaɗai ba, kowace siga in kai Allah zai karɓa. Ina fata an gane.
Na'am.
Wannan addinin mu kofofi na falala a buɗe yake.
Dan an ce maka kuma in ka karanta salati kaza za a baka lada kaza, kar ka yi musu.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Alayhi salatu wassalam, wannan bai nuna ya wuce wani abu ba. Misali, idan ka shiga kasuwa, ko kasuwan Bulunkutun nan ka je, ko Gambaru kasuwa ka je, ko Monday Market ka je, ko kasuwan Budum ka je, ko kasuwan Bagarot ka je, duk kasuwa in dai sunansa kasuwa ne, ko na Bolori, ko ina ne, in ka je za ka shiga kasuwan, in ka ɗaga muryanka ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, huwa hayyul la yamut, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Iya nan in ka faɗa, manzon Allah ya ce mala'iku za su yi rige-rige rubuta maka lada miliyan 1.
Allahu akbar.
Ko su kankare maka zunubanka miliyan 1, ko su ɗaukaka darajar ka so miliyan.
Allah. Alhamdulillah.
Ya fi sallah ko bai fi sallah ba a lada?
Dafi.
Ya fi sallah a lada ko bai fi ba?
Dafi.
Amma ya kai sallah daraja?
Bai kai ba.
Masha Allah. To a haka ake ganar da mutane addininsu. Amma in muka biya malaman zamani, komai ba kyau. Ko ɗazu da na je wajen wani ta'aziyya, abin da na gaya musu kenan, na ce Yahudawa sun ribace mu da yawa.
Na'am.
Yahudawa sun kawo mana matsala da yawa. Da masallatai idan an yi sallama za a ce salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ba zai samu dama ya yi wa annabi salati ba in ba da wannan lokacin ba.
Gaskiya ne.
A wannan lokacin kuma idan an gama salati za a ce a karanta la haula 11. Allah ka ɗauke mana dukkan masifa da bala'i.
Na'am.
Limamin ba kansa yake roƙawa ba, yana roƙawa kowa ne. Hatta wanda bai zo masallaci ba ana sa shi addu'an alkhairin nan.
Na'am.
Na ce wannan aikin alkhairin, malaman zamani waɗanda wato son zuciya ya mamaye su suka zo suka ce wannan abun ba kyau, sai wasu suka biye musu aka daina. Na ce riba muka ci ko asara muka ci?
Tsara maka.
Asara muka yi. Na ce malamai idan suka sallama za su ce kul huwallahu 11. Na ce wani fa iyayensa sun rasu, yana shagalinsa, ba shi da lokacin da zai tsaya ya musu kul huwallahu ɗin nan, sai a wannan lokacin da an tunatar da shi a cikin sallan nan, bayan an idar da sallan nan, shine yake da daman da zai. Ko da shi bai zauna yayi ba, wasu in suka yi, tun da ana faɗi ne ga cewa kul huwallahu 11 ga mamatanmu musulmai maza da mata, Allah ya gafarta musu.
Na'am.
Dan Allah, a masallaci bayan sallah wanda yayi wannan addu'ar kana tuhumarsa? Haba, haba malaman zamani, haba ya ku malaman zamani, me kuke so, me kuke nema? Mutumin da alwalansa a masallaci bayan ya idar da sallar farilla ba zagi yawa, bari ba mu tafi tukuna. In yayi ashar zai samu zunubi ko ba zai samu ba?
Zai samu.
To dan me yasa in yayi aikin alheri kuma ba zai samu lada ba?
Bakin.
Son zuciya ne, honorable. A yayin da aka ce assalamu alaikum din, sai liman din ya juyo ya yi ashar, mutane masallacin ma sai suka yi ashar. Yaya zunubin, aikin zunubi suka yi ko aikin lada?
Za su yi ne.
Aikin zunubi suka yi. To a yayin da kuma suka ce salati 10 ga annabi, sai aka ce sallallahu, aikin alkhairi ne ko aikin zunubi ne wannan? To dan me yasa zaka zo kana gaya wa mutane son ranka kamar ma kai zamani da annabi? Annabi bai haka ba, bumburin kuya, in an yi haka din ya saba wa sunna. A wani sunna? A wani sunna? A ina ka koyi sunnar ma tukunna?
Gaskiya.
Yanzu kamar mu ɗin nan da mun yadda da addu'a bayan sallah, akwai wanda zai dube mu ya zai gaya mana sunnar Manzon Allah? Ai kana kallon mu kaga Ahlus sunna, hasken sunna da walwalar sunna, ina fata an gane, da kana hange mu, ka kalle mu, ka ji kalaman bakin mu, ka ga yanayin mu, ka ga siffar mu, ai ka ga Ahlus sunna. Ai shi sunna ba daga da'awa ba ne, aiki ne ai.
Na'am.
Aiki ne sunna ai. Kaulun nabi, fi'ilun nabi, au takrirun nabi. Aikin da manzon Allah ya baku ko kalamansa, irin addu'o'in da ya koyar, ba za ka zama Ahlus sunna ba sai da koyi da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba da kungiyanci ba ne, ina fata an gane.
Na'am.
Ba da da'awa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya idar da sallansa na farilla, yana zama a wajen ko tashi yake ya tafi?
Zama yake.
Yana zama a wajen. Me yake yi? Addu'o'i yake yi.
To shi limamin da ya juyo ya tunatar da mutane fa a babi ne ta tazkira, wa zakkir fa inna zikra, tunatar domin tunatarwa na amfanan mummunai, yana amfanan mummunai tunatarwa. Ku karanta la haula, Allah ya ɗauke mana masifa, tunatarwa aka yi muku, ba wani abu ba ne. Ku karanta hasbunallahu, Allah ya yi mana dukkan kunci da masifa, tunatarwa ne. Limamin tunatar da ku yayi. Jama'a, ku karanta ayatul kursiyu, marasa lafiyar mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya ba su lafiya, tunatarwa yayi muku. In ka ga dama kai a masallaci, in ka fita, in ka ga dama kai, in ka ga dama kana tafiya ma kai, amma dai an tunatar da kai.
Na'am.
A babi ta tazkira. In kuma ba masallaci ba tunatar da mummunai ba, a ina za tunatar da mummunai? Wa'azin da muke ɗin nan me sunansa?
Tunatarwa.
Tunatarwa ne. In ko za mu samu ladan wa'azin nan, to limamin da ya juyo ya ce wa mutane su karanta kaza, su karanta kaza, wallahi, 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 wallahi zai samu lada. Ina fata ana ganewa. Kar a sauke ku akan layi, kar malaman zamani su sauke ku akan layi, kar a raba ku da alkhairi. Ina fata an gane. Kar ka ɗauki girman kai, kar ka ce ka fahimta. Allah baya asunumi, baka fahimta ba wallahi, wallahi baka fahimta ba. Addu'a baya yin yawa, baya yawa, sai dai a ce yayi kaɗan. Ina fata an gane, kamar sadaka ne, sadaka baya yawa, sai dai a ce yayi kaɗan. Addu'a baya abu kaza. Yanzu addu'ar sadakan uku, in mutum ya rasu a je a taru a yi masa sadaka, ƙarfi da yaji an ce ba kyau. To ranan da ya rasu, sadakan ukun, a maimakon sadakan ukun kowa ya zauna ya ringa maganarsa, ai ya bar shago kaza, ya bar dukiya kaza, ai yaran sama akwai yan iska a ciki, akwai mutanen kirki a ciki, ai mutumin nan ai yayi mu'amala da wani, ai abokinsa ne wane ma. Aka yi hira kawai aka tashi. Da waɗanda suka zauna suka karanta kul huwallahu, suka karanta masa Qur'ani, wanne ne yafi cancanta da mamacin? Wanne yafi cancanta da mamacin? Ka gani dai wanda suke hana sadakan uku, already dole ne a ranar ukun ne sai an yi maganar mamacin nan. To wanda suka yi addu'an da wanda ku kuka yi maganar sa din, wanne ne yafi alheri ga mamacin?
Masu addu'a.
Addu'an da ake yi fa an taru za a ce a karanta kul huwallahu, a karanta Qur'ani, mamacin nan Allah ya gafarta masa.
Na'am.
Allah ya ji kansa, ina yaransa, a kira yaran a yi musu addu'a, ku zauna da ƴan uwanku lafiya, babanku ya bar ku, a yi musu nasiha, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai a watsi, kai Allah ya ji kansa, kai wani ya bar mu, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe, a ci gaba da yin addu'a. Shikenan, wannan ne ba kyau a gurin makiya. Ai maki ne ai.
Na'am.
Wanda baya so a yi wa mamaci addu'a ai maki ne ai.
Gaskiya ne.
Mamaci ba abin da yake buƙata irin addu'a bayan ya rasu. Ba shi da komai, hirarsa da kake yi da sauransu duk aikin banza ne, addu'an ka yake buƙata. Musulmai ne ba arna ba suka haɗu, sai suka yi sadaka, in ma na biskit ne, in ma na cincin ne, in ma na fanke ne, aka ringa ba wa mutane. Duk wanda ka bashi sadaka saboda mamacinka, ko yanzu ne babanka ya rasu ko mamarka ta rasu, ka cire sadaka dan su, in kai zai riske su ko ba zai riske su ba?
Zai riske su.
Zai riske su. To ranan da ya rasu, a ranan ukun ka tara musulmai ka ba su sadaka, dan babana ne wannan, ku yi masa addu'a. Addu'an da musulmai suka yi, Allah ba zai karɓa ba? Waɗanda suka jahilci sadakan uku ya kamata su je sakatiri a dubi kwakwalwarsu. Wasu a gefe sai su ce, a ai da dukiyar mamacin ake katu. Allah ƙarya ne, ba da dukiyar mamacin ake yi ba. In ma da dukiyar mamacin ne, in yaran sun yadda sun yi ittifaki mu yi wa babanmu sadaka, ya inganta. Mu nan ba jahilai ba ne, ina fata an gane.
Na'am.
Ko kuma a zo a yi suna, mutum da safe ya tara mutane, in an ce suna ne za a ce a suna da safe wannan annabi bai yi haka ba. Yaushe ka zauna da annabin? Yaushe ka ga sunayen yaran annabi tukunnan har ka ce bai yi haka ba? Duk sunan annabi da safe yake yi.
Allahu akbar.
Wallahi, wallahi, sunan manzon Allah, sunan ƴaƴansa gaba ɗaya da safe bayan sallar asuba a masallaci da sahabbansa suke yi.
Allah ya saka da.
Bai taɓa raɗa wa ɗansa suna shi kaɗai ba. Ina fata ana ganewa. Baka ga yaran da aka yi musu suna, aka tara mutane, aka ba mutane abinci, mutane suka ci suka ƙoshi, suka ce Allah ya raya, Allah ya sa mahaddacin Qur'ani, Allah ya sa ya zama babban mutum, kai mun gode, Allah ya raya. Aka yi baki mai albarka ba sani ba, aka yi wannan fatan alkhairi aka tafi. Da wanda zai kulla neransa 1000, ba cibula da yawo, zai ba da 1000 Ma malami da biskin nasa na ₦500, na raɗa suna na wane, sai ya bayar ya tafi. Shi ba mamaki ma ba masallacin yake sallah ba. Da safe ya fita ya yi tafiyansa. Ita kuma matarsa da take ita tana yin yadda ta ga dama, sai ta tara ‘yan uwanta su ci shinkafansu, su sha sobonsu, su ci cincin nasu, su yi maganganunsu, su yi dam su tashi.
Da ƙawayenta.
Kai ka ce taron suna ba kyau, ita hajiya ta tara mutane. Yanzu hajiya ta yi bidiya kenan a gidanka, ana bidiya kenan, an ki cin biri, an ci dila. Eh mana, eh, kai ma mutum ne, matarka ma mutum ne, addini ɗaya kuke da matarka. Kai ka ce taron suna da safe ba kyau, amma matarka kuma ta yi. Wani kuma daga nan wanda yake da ɗan fahimta kaɗan, wanda shi ma fahimtarsa bai kai can ba, zai ce akwai walima da rana.
Zauna.
Na caye kenan. Akwai walima da rana. Waliman kuma ba aljanu ba ne za su zo, mutane ne za su zo. Da safen ma mutane ne za su zo. Abinda za ci a waliman abincin ne, na safen ma abincin ne. Dole kai kai da akwai Islamic psychiatry da yawa za a je a gwada kwakwalwar mutane. Eh, waliman ba addu'a ko? To addu'a ne ba a so kenan baba. Ajaba. Allah ta'ala ya ce zalika hudallahi, wannan shiriya ce daga Allah, yahdi bihi, Allah yana shiryar da man yasha'u, wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Kaga maganganun da nake kuma kamar ya zo daidai da wannan ayan.
Allahu akbar.
Allah ta'ala ya ce walau ashraku, da za su yi shirka, wannan ba da annabawan ake ba. Da waɗanda za su bi annabawan, wanda za su yi da'awa ɗin, bayan annaba sun yi da'awa sun bi annabawan, da za su bar annaba su yi shirka, la khabita anhum ma kanu ya'malun, da ku aikin su ya zamanto ya lalace gaba ɗaya. Ina fata an gane.
Na'am.
Yanzu irin su walau ashraku la habita ama anhum ma kanu ya'maluna, da irin su la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin, irin waɗannan ayoyin sai wani ya zo ya fassara shi akan annabawa.
Subhanallah.
Annabawa ba su taɓa yin shirka ba, ba sa shirka, ba su je kusa da shirka ba, su aikin su ma hanin shirka. Ina fata an gane.
Na'am.
Kamar irin wannan ayan la in ashrakta, inda za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da aikinka ya lalace, wala takunanna, da ka kasance minal khasirin, a cikin hasararru. Sai wani ya ɗauki ayan nan ya fassara shi akan annabi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Akwai malaman da karatunsu ba sa ladabtar da mutane akan girmama Annabi Muhammad Irin su la'in ashrakta nan da irin su wa wajadaka dalan fahada nan, in suka zo kan wannan gabar sai su fada da zance akai.
sallallahu alaihi wasallam.
Amma in suka zo kan irin su wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lamma atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna, fa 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 fa, sai su fasara shi su wuce. Saboda yana magana martaban annabi ne, ba za su tsaya su fada da zance ba.
Na'am.
Irin su ayan da yake magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufqil ala thumma dana fatadalla fa kana kaba qausaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazratan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaksha sidrata ma yaksha ma zaga al basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbil. Waɗannan sai su sha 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 su fasara shi wuce.
Allahu akbar.
Akwai martabobin annabi amma ba za su yi a faɗa ba. Ana neman laifi. Annabi ko kuma bai taɓa yin laifi ba.
Gaskiya.
Wai malami ne fa yana cikin wannan al'ummar, amma shi yana kwatantawa annabin fa gajiyayye ne. Kwatancen da yake wa mutane, to waye mai daraja kenan? Ga ayoyin da yake magana akan darajojin annabi, alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwanta kirjinka ba? Kirjinka ne yake ɗauke da ilimin awwalina wal akhirina, ilimin farko da na ƙarshe. Kirjin annabi ya ɗauki wannan ilimin.
Na'am.
Allah ya faɗa da kirjinsa da sanin Allah, wanda ya san Allah fiye da annabi babu shi. Ina fata an gane.
Na'am.
Ga warafana laka zikraka, Allah ya ce idza zukirta zukirtu ma'i, idan an ambace ni, in an ce la ilaha illallah dole a ce Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole ne in an ce mu Allahu sai an ce Muhammad. Sunana da naka na riga na hada. Wa shakka lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun.
Wa rafa'na laka zikra ɗin nan fa, wa rafa'na laka zikraka ɗin nan, alayhi salatu wassalamu, Allah ya ce mun ɗaukaka ambatonka. Yanzu nan mu da muke rayen nan, nan da shekara 100 duk ba ma nan. Shekara 100 da ta wuce kuma ba ma nan, haka ne? Wasu ne a nan duniya. Nan gaba kuma wasu ne za su rayu. Duk wanda ya zo duniyan nan sai ya ji sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu sunan kakanninka nawa ya lalace, babu su. Shugabanni nawa sunansu in ba an zo lissafi ba, ba a kama sunansu. Malamai nawa an manta da su. Amma Annabi Muhammad kullum sabo ne. Bi kulli azanin, duk lokacin da mai kira zai kiran sallah, zikruhu, sai ya ambaci sunan Annabi Muhammad. Haka duniyan za ta tafi, kullum Annabi sabo. Shine ma'ana wa rafa'na laka zikraka. Mun ɗaukaka ambatanka. Dole ne kullum sai ka ji Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko a ina ne, ko a kauye ne, ko a birni ne, ko a Europe ne, ko a Asia ne, ko a Africa ne, in dai akwai musulmai a gurin, sai ka ji Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kullum ana kiran sunansa. Irin waɗannan wuraren, idza zukirta zukirta, idza zukirtu zukirta ma'i, idan an ambace ka za a ambace ni. Irin su wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba annabi dan ka zama rahama ga mu'minai, rahama ga kafirai, rahama ga mu'minai, rahama ga munafikai. Duk rahamaniyar annabi ya taba kowa.
Na'am.
Ɗanɗanon abinci, wallahi in ba dan rahamar annabi ba za ka ji ɗanɗanon abincin ba.
Gaskiya ne.
Rahamarsa ne yasa ba girgizan kasa, ina fata an gane.
Na'am.
Kasa ba za ta rubce da ku ba, ba za a saukar da azaba ta sama ba. Rahamaniyar Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Lokacin da kake cikin su ba za a mu'azabtar da su ba. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba bayan baka nan, matuƙar suna istighfari. Alayhi salatu wassalam ya ce fa iza madaitu taraktu fikum al-istighfar. In kun yi laifi ku yi istighfari, rama ta zai sa Allah ba zai yi muku azaba ba.
Na'am.
Amma waɗannan duk ba malaman zamani in suka zo ba za su faɗa da zance a kai ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce ulaika allazina atainahum. Na'am.
Lokaci ya yi.
Lokaci yayi?
Na'am.
Masha Allah, har awa ɗayan ya cika?
Shi da fasara minti 1.
To Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya datar da mu, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Kamar yadda muka sani, insha Allah za mu rufe karatunmu ranar Asabar.
Na'am.
Yau muna Talata ko?
Na'am.
Asabar za mu rufe karatunmu insha Allah. Akwai wanda ma zawiyan Mala Abdullahi Gwange su ma sun ba da adadin su, ku ringa irga adadin.
Na'am.
Qur'ani uku da istighfari 300,000.
Alhamdulillah.
Akwai mata daga cikin bulaburin waɗanda suka yi istighfari 100,000, hasbunallahu 100,000.
Alhamdulillah.
Akwai sangaya na Gwani Muktar, su kuma sun aiko da saukan Kur'ani guda shida.
Na'am.
Salatin Annabi 200,000. To duka waɗannan abubuwan ake rubutawa sai a sa a cikin.
Na'am.
Kuma ina son gobe a kamun adadin da muka samu gaba ɗaya.
Na'am.
Mu gani, kuma ƴan uwanmu kar su manta da ruwan da za su taho da shi.
Daga Daga Dala bus stop.
Wannan ruwan da Daga Dala bus stop, na.
An aiko istighfari da salatin Annabi miliyan 1.
Allahu akbar.
Da Qur'ani guda shida.
Miliyan ɗin nan nake son ringa ji ai.
Allah.
Ai ko kuɗi ne miliyan, ai shine kuɗi. Addu'a ma haka.
Gaskiya ne.
Dala bus stop sun ba da istighfari miliyan 1.
Da Qur'ani guda shida.
Da Qur'ani guda shida.
Na'am, akramakallah.
To Allah ya saka musu da makarantar Sheikh Adam ɗan Kyallori.
Istighfari dubu ɗari
Istighfari 600,000. To 520,000, na'am.
Na'am.
To Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Insha Allah adadin da muke so zai shiga.
Na'am, insha Allah.
Eh.
Zai cika.
Insha Allah zai cika. Qur'anin ne dai har yanzu yayi kaɗan, a ƙara saukokin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Eh. Kar a manta ruwan khataman mu fa.
Na'am.
Idan wannan ruwan in kai tawassali da shi, duk abin da yake damunka a jikinka za ka yi amfani da shi ka shafa a jikinka.
Na'am.
Kuma akwai wanda shekaran jiya yake gaya mun, ya ce shi fa ruwan khataman nan na wancan shekaran ma har yanzu akwai a wajensa.
Na'am.
Yana ta ƙara ruwa a kai.
Alhamdulillah.
Da ya je Makka ya dawo ma ya ɗauko ruwan Zamzam nasa ya ƙara a kai, har yanzu yana da shi.
Ni ma yana da shi, akramakallah.
Kai ma kana da shi?
Ina da shi.
Masha Allah.
Har yanzu ina.
Masha Allah. To wannan ba abun wasa ba ne.
Wallahi.
Yaushe zaka samu kai irin wannan addu'o'i?
Wallahi.
Sai da irin wannan wajen, sai Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya karɓi ibadar mu.
Amin.
Allah ya karɓa mana dukkan addu'o'in da aka yi.
Amin.
Zawiyoyin da ba su ba da ba da sangoyoyi duka gobe, wanda suka bayar kuma za mu irga su duka gobe.
Na'am.
Kuma za mu shirya abubuwanmu insha Allah na khatama. Akwai kuma wani littafin da muka cire, honorable, kai za mu sake ɗaurawa.
Na'am.
Littafin mun rubuta shi, ina ga ya kai shekara 10.
Na'am.
Amma ba mu cire shi ba.
Na'am.
Muna so za mu yi tafin nasa, mu yi ta kaman shi muzakira haka ƙarami.
Na'am.
Sai a raba wa mutane ranar khataman, ya zama to da shi za mu yi khataman.
Alhamdulillah.
Yana faɗan darajoji ne na Annabi Muhammad Da girmansa da ɗaukakansa da falalansa akan kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan littafin ina ga shi za mu cire shi insha Allah ranar khatama, sai mai amfani da shi.
Alhamdulillah.
Zai yi wa al'umma da yawa amfani. Kaman guda 500. Insha Allah. Kuma in ana so ma sai mu fassara shi da Hausa. In ana so, kuma in ana so sai mu bar shi da Larabcin. Duk yadda ake so. A fassara shi da Hausa ko? To insha Allah za mu yi wannan ƙoƙarin. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa manyanmu da alkhairi.
Amin.
Musamman ma honorable, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbal.
Ga bala namu Lawan Malaka Challa.
Na'am.
Tunda aka fara tafsiri ba abin da ya wuce shi.
Gaskiya ne.
To muna jin daɗin wannan abin. A ce lawani guda masu anguwa, iyayensu su suka kafa anguwan nan, a ce yana tare da ku har a gama azumi, ai abin alfahari mu ne.
Gaskiya ne.
Kuma ko da mai martaba ya tambaye shi anguwansa yaya, ya san anguwansa me aka yi.
Gaskiya ne.
To muna jin daɗin haka, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Akwai assistant commissioner police na North East gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ya jinjina wa tafsirin nan sosai, ya ce don Allah a sa shi addu'a kuma Allah ya ba wa Najeriya lafiya.
Amin.
To insha Allah za mu sa shi addu'a, Allah ya sa ya zama inspector general.
Amin. Amin.
To muna godiya ga dukkan waɗanda suke bibiyan tafsirin mu a wurare da dama.
Amin.
Akwai waɗanda suke Ghana, akwai waɗanda suke Cameroon, akwai waɗanda suke Saudi Arabia, suka ce kullum in muna tafsiri da mu da su ake zama, da su ake tashi.
Gaskiya ne.
Sun je aikin umra amma da su ake komai. To Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Akwai ƴan uwanmu a Kano waɗanda suke bi, in ka je Kano wani lokacin sai ka ga kamar a Maiduguri kake in ana jin wannan tafsirin.
Allah.
Musamman ma ɓangaren Jigawa da Potiskum, inda tafsirin nan yake tafiya zaka ce a Bulunkutu kake.
Na'am.
To Allah ya saka wa waɗanda suke yaɗawa, domin man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Wanda ya shiryar akan alkhairi ko ya yaɗa, kamar wanda ya yi alherin ne, ina fata an gane. Yana da dama in ka gani zaka iya sharing, ka ba wani irin waɗannan abubuwa na alkhairi, kai ma kamar da kai aka yi abin alkhairi, ina fata an gane. Allah ya datar da mu, kowa ya sa bukatunsa na alkhairi. Fatiha kafa uku uku kamar yadda aka saba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
A haɗa baki, a haɗa baki. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله رب العالمين.
Arrahmanir rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.